Wannan labarin, Barista Audu Bulama Bukarti ya mayar wa da Bello Turji martani akan batutuwan da ya da kalaman da ya fito ya ambata a kansu. Wanda Barista Bulama Bukarti ya bayyana cewar ashe ma Bello Turji matsoraci ne, kuma bai ma shirya ba, tun da ya koma gefe yana kuya a cikin daji ya kasa fitowa su gaba da gaba da jami'an tsaro. Ya kuma bayyana cewar ya tabbatar da tsoronsa tunda har yake kama al'ummar gari waɗanda ba su da makamai, ba su da yadda za su yi, musamman ma mata da ƙananan yara. Ta cikin wata hira da aka yi da Audu Bulama Bukarti, ya ƙara da bayyana cewar tun da rai ɗaya ne da Bello Turji, su ma rai ɗaya ne da su, to kuma magana ganin bayan Bello Turji sai dai su ga bayansa, ba dai ya ga bayansu ba, da amincewar Ubangiji. Ya kuma ƙara da bayyana cewar wanda ya fi su iya ta'addanci da shan jini ma, wato Shekau, ya zo ya yi nasa zamanin ya wuce, kuma babu yanda ya iya da su. Daga ƙarshe ma duk irin barazanar da ya yi a baya da ikirarin da ya yi, ƙarshe Ubangiji ya nufa su ne suka ga gawarsa, ba shi ne ya ga gawarsu ba. Don haka yana mai roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala akan Bello Turji ma insha Allahu su ne za su ga gawarsa, ba shi ne zai ga tasu ba.
Banda ma magana ta'addanci muke da kuma haƙƙin bayin Allah, ai Bello Turji bai ma kai a ce za a yi masa martani ba. Amma abin da yasa kaga yake ta yawan fitar da bidiyo kwanan nan yana surutai, yana soki burusu, manya-manyan dalilai ne guda uku. Abu na farko shine ya tada hankali shi ne, wai dole shi sai ya wanke kanshi daga ɗan ta'adda, ɓarawo, kidnapper, ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani. Yana ƙoƙarin kamar nuna cewa kare haƙƙin Fulani yake, bayan kowa ya san cewa ɗan ta'adda ne, ɓarawo ne, mai garkuwa da mutane. Kuma su Fulanin kansu sun san haka, ba sa goyon bayan shi, ba sa ƙaunarsa. Sun san cewa a yau al'ummar Fulani ba su da matsalar da take ɓata musu suna, take ɓata musu rai kamar Bello Turji da sauran ire-irensa. Kuma wato ko bidiyo miliyan 1 zai yi na ƙoƙarin wanke sunan shi daga ta'addancin da yake da kuma zaman shi na ɗan ta'adda, ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani, duniya ba za ta yarda da shi ba. Abu na biyu shine wai irin waɗannan surutai ƙoƙari yake wai ya tsorata mutane da shi, wanda kuma mu bai isa ya tsorata mu ba. Wanda suka fi shi ta'addanci da shan jinin al'umma ma sun yi ƙoƙarin tsorata mu a baya, kuma ba su yi nasara ba. Shekau bai yi ba akan mu na ya tsorata mu mu yi shiru, ba mu yi shiru ba. Kuma gashi alhamdulillah yau mun ga bayan Shekau, kuma Allah ya yarda shi ma Bello Turji sai mun ga bayan shi. Insha Allah ina fatan Allah ya kai mu ranar da za a kamo shi a wulakance kamar bera, ko a kashe shi a wulakance kamar kare, kamar yadda yake wulaƙanta bayan Allah. Insha Allah muna nan a raye sai mun ga wannan rana. Tsorata mu ba, kamar yadda yake da rai ɗaya, mu ma rai ɗaya ne da mu. Kamar yadda muke da rai ɗaya, shi ma rai ɗaya ne da shi. Kuma ban da shi matsoraci ne ma, ka dinga zuwa kana kashe bayan Allah waɗanda ba su da makamai, ba su zo ba su gani ba, sai ka gudu ka je ka buya a cikin daji. Ka fito mana ayi gaba da gaba da kai in kai jarumi ne. Ƙarshe da yasa ka ga yana wannan surutai da soki burusu kwanan nan, wato rena gwamnati ne. Gwamnati ce ta ki tashi ta yi yadda ya dace wajen yakar waɗannan 'yan iska. Gwamnati ce ta kasa tashi ta yi abin da ya dace wajen yakar waɗannan 'yan ta'adda, barayi, masu garkuwa da mutane, azzalumai. Shi yasa har suka rena gwamnati suke fitowa suna irin waɗannan maganganu. Wai har yana cewa duka musulmai duk duniya 'yan uwan shi ne. Wannan magana banza ce. Waɗanda kake kashewa a jihar Zamfara da Katsina da sauran wurare, waɗanda gurin da aka haife ka, su menene? Wani irin addini ne ya koyar da kai shan jinin mutane waɗanda ba su zo ba su gani ba, bayan saboda tsabar kai matsoraci ne ka je kana buya a cikin daji, sai dai ka kashe mata da tsofi da bayin Allah wanda ba su da makamai? In ka isa ka fito mana ayi gaba da gaba da kai. Maganar banza ce, ƙoƙari ne na tsorata mutane su yi shiru. Ba za mu yi shiru ba insha Allah. Fafutukar mu na ƙoƙarin yakar waɗannan 'yan ta'adda yanzu ma muka fara shi, yanzu ma muka fara shi. Dole za mu ci gaba da yakar su da duk abin da
Wannan martani na Audu Bulama Bukarti yana zuwa ne a wannan rana ta ranar Alhamis 12 ga watan tara na shekarar 2024, bayan fitar faifan bidiyon Bello Turji da ya ambata sunan Audu Bulama Bukarti da kuma ɗan Bello da Ali Isa Pantami, har ma da Janar Christopher Musa, babban hafsin tsaron Najeriya. Wanda kuma ya aibanta Bulama Bukarti tare da ɗan Bello, ya bayyana cewar kuma abubuwan da suke babu adalci, ba daidai ba ne, har ma ya muzanta musu. Dan za ku iya tunawa mun kawo muku wannan labarin kan batun harajin da Bello Turji ya sanya wa al'ummar yankin Moriki da ke jihar Zamfara, wanda Bulama Bukartin da ɗan Bello suka fito tare da tsokaci a kai da kuma ƙoƙarin tsage gaskiya a ciki. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.